Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki, wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A yau maudu'in namu za a yi magana ne akan mafarkin nama. Don haka ku biyo mu don jin yadda malam zai yi bayani akan wannan masu mafarki. A akaramakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, masu kallo za su zo su ji ya fassarar mafarkin nama za ta kasance.
Alhamdulillahi, da farko dai kamar yadda muka faɗa, fassarar mafarkin ya kasu kala-kala. Yawwa, akwai wanda yake mafarki ne wanda yake daga Allah ne mutum ya yi shi, akwai kuma mafarkin da yake daga sharrin shaiɗan ne ko kuma sharrin miyagu, sharrin masu jefe-jefe, sihiri. Sai a zo maka da wani, a turo maka wani mummunan abu ko mummunan kama ko mummunan wani abu dai gashi nan daban-daban na tsoratarwa. Akwai kuma mafarkin da zaka kwanta da son wani abu a ranka ko tunanin wani abu a ranka, sai ka yi mafarkinsa. Yawwa, to shi ma mafarkin nama ɗin da za mu yi yau ɗin ya tabbata ya kasu kaso-kaso. Shi duk mafarkin da zaka kwanta da wani abu, da tunanin wani abu, ko da kai mafarkinsa, to wannan kaga mafarki ne wanda ke kai ka kwanta da abunka, bai da buƙatar nasara. Yawwa, sannan to duk wanda ya ga dafaffen nama a mafarki, to lallai ana masa bishara da zai samu dukiya. Lallai zai samu dukiya mai yawa. Idan kuma ɗanye, idan naman ɗanye ne, to lallai akwai maganar rashin lafiya da zai yi fama da rashin lafiya ko kuma wani nasa. Eh, ko shi ya fama da rashin lafiyan ko kuma irin na jikinsa haka wanda dai dole ya shafe shi. Eh, idan kuma a wajen mahauci ne ya ga ya sai nama, to lallai zuwan wata masifa ce, sai ya dinga karanta la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko kuma ya dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah, insha Allah abin zai ga sauƙin al'amarin. Insha Allah. Idan mutum ya ga yana cin nama, to lallai mutum kawai sai ya ga yana cin naman mutum a mafarki. To lallai ana gulmar wannan mutumin. Eh, ma'ana zai kasance ko shi da yake cin naman, idan ya kasance yana yawan yi da mutane, to lallai ana masa nuni da wannan yana cin naman ya daina. Idan kuma baya, ya san baya gulman mutane, to lallai shi ana gulmansa. Alamu yake na gulma. Mai cin naman mutane. A cin naman mutane ba ƙaramin matsala ba ne. Yawwa, in dai kana cin naman mutane, to lallai kaman ka cin ne. Eh, illansa yana da girma. Eh, lallai idan yawwa. Sannan kuma domin duk mai wanda yake gulma da mutane, to lallai zunubinsa ya fi wanda yake aikata zina.
Subhanallah.
Eh, saboda munin yi da mutane. Shi zina idan ka yi, Allah zai kama ka akan laifin nan naka ne. Yawwa, ko kuma in ka tuba ma ya yafe maka, shi kenan. To shi kuma in ka yi da wani fa sai an yi hisabi.
Subhanallah, sai ya yafe tukunna.
Eh, in dai ba ka je kun yi da shi ya yafe maka ba. Amma in dai ka yi da wani, to fa sai an yi hisabi.
Subhanallah.
Kaga ya fi damuwa. Tsayuwa gaban Allah.
Ba daɗi.
Eh, kaga sai dai a hankali.
Lallai kam.
Eh, saboda masifar da ke cikin wannan shi da mutane bai da amfani. Idan mutum ya ga yana cin nama, naman jikinsa, to lallai ya kasance ne mutum mai neman na kansa. Eh, duk wanda ya ga yana cin naman jikinsa, to lallai mutum ne wanda yake baya taɓan kayan kowa. Baya kawai shi ya za a yi ya kare mutuncin kansa, ya nema kansa, ya nema na kansa. Yawwa. Idan mace ta ga tana cin naman kanta, eh, naman kanta haka, to in tana zina ko maɗigo, to lallai ta daina.
Allahu akbar.
Eh, ana mata ishara, lallai ana mata gargaɗi. Yawwa, idan kuma ba ta yi, to lallai ta yi kaffa kaffa, ta nesanta da masu yi. Idan ba haka ba za su dulmiya ta a ciki. Yawwa, idan mutum ya yi mafarkin yana cin nama ɗanye, to lallai wannan zuwan alkhairi ne insha Allah.
Shi ma zai zo mutum. Idan kuma mutum ya ga naman ba tare da ya siya ba, kawai sai ya ga yana cin nama ba tare da ya siya ba. To lallai wannan shi kuma wannan ba alkhairi ba ne, zuwa wani abu ne wanda yake bai da daɗi. Eh, sai mutum ya dage da addu'a.
Na'am.
Yawwa, idan kuma mutum ya ga yana cin dafaffen nama, to lallai mutum zai samu ƙarin dukiya.
Na'am.
Eh, dukiyansa za ta ƙara hauhawa.
Na'am.
Yawwa, idan kuma bai da dukiya zai samu dukiya.
Na'am.
To idan mutum ya ga yana cin nama tare da tsohon mutum, yawwa, to al'amurkansa za su ɗaukaka a wajen sarakuna.
Na'am.
Ma'ana zai samu ɗaukaka a wajen sarakuna sosai da masu mulki.
Na'am.
Eh, sai ka ga wani shi ba kowa ba amma Allah ya ba shi nasibi a wajen manya.
Gaskiya ne.
Eh, haka nan cin soyayyen naman saniya. Eh, to lallai mutum zai kuɓuta daga abin da yake tsoro.
Na'am.
Yawwa, idan mutum na cin ɗanyen naman saniya. Sannan kuma cin naman kaji, idan mutum ya ga yana cin naman kaji, to lallai mutum zai samu alheri a wajen mata.
Na'am. Na'am.
Eh, zai samu alheri a wajen mata.
Na'am.
Sannan mutum zai samu waraka daga cututtuka da gushewar damuwa da wahalhalu.
Na'am.
Insha Allahu, Allah zai kawo masa buɗi a rayuwarsa. Amma idan wato irin kaman a ce dabbar da musulunci ya haramta ci.
Na'am.
Irin su Yawwa, irin su alade, irin su
Su alade. Ko doki.
Yawwa, shi doki za mu zo bayaninsa nan gaba.
Na'am.
Wanda yana daga cikin wanda malamai suka yi ƙaulani, wasu sun ce akwai mazhaban da ake cin doki.
Na'am.
Eh.
Na'am.
To kaga kamar irin su dai aladen za mu ce.
Na'am.
Yawwa, da dai makamantansa.
Na'am.
To kaga shi idan mutum ya ga wato to lallai zai samu dukiya ce amma ta haramun. Sai kaga mutum ya tara dukiya amma kuma dukiyan ta haram ce.
Allahu akbar. Subhanallah.
Idan kuma dabbobin da aka yi saɓani a kansu ne, irin su doki ɗin da sauransu, to lallai mutum zai tara dukiya amma gurɓatacciya ce.
Na'am. Subhanallah. Ai tana shubuha ita ma. Na'am.
Yawwa, lallai kam.
Allah ya sauka.
Yawwa, idan naman tsuntsaye ne, mutum zai samu alkhairi idan yana tafiye-tafiye.
Na'am.
Eh, lallai idan mutum yana kai mafarki yana cin naman tsuntsaye, to lallai ya yawaita tafiye-tafiye zai samu alkhairi.
Na'am.
Yawwa, insha Allahu. Yawwa, shi saboda shi naman tsuntsaye ya kasance idan naman tsuntsaye ɗin ya kasance a dafe ko a soye, to lallai yana nuna mutum zai samu dukiya ta hanyar yaudarar wata mace.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai tara dukiya amma zai yaudara wata mace ce ya ci mata dukiya.
Na'am. Na'am.
Wannan shine a taƙaice abin da mafarkin nama ya zo da shi.
Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu, a kun ji yadda fassarar mafarkin nama tabbata. Don haka akaramakallah, akwai masu tambaya akan wanda ya mafarki da farin maciji.
Na'am.
Ko kuma wanda ya mafarki da a wannan gwamna ko shugaban ƙasa.
Na'am.
Shi ne suke so su ji wannan ya fassarar tasu za ta zama su kuma yau.
Na'am. To shi fassarar mafarkin farin maciji yana nufin kadimi ne, wato ruhani ne.
Na'am. Na'am.
Eh, ruhanai ne suke raɓan mutum don su taimaka masa akan al'amurka, saboda wani yana da nasibi a kasuwa, ruhanai ne suke bashi, akwai wanda ruhanai ne za su dinga turowa masa da kwastomominsa.
Na'am.
Eh, kamar yadda muka yi bayani irin na zoben nan.
Na'am.
Mai kawo kwastomomi na ruhanai.
Na'am.
Wasu wani za ka ga a fili, saboda ruhanan akwai masu kuɗi.
Na'am.
Eh, akwai masu kuɗi wanda su za su shiga ƙasan manyan teku da sauransu je su ɗibo gwalagwalai.
Na'am.
Ko ƙasan duwatsu.
Na'am.
Su ɗibo ma'adanai su je su sayar a kasuwannin da ake sayar da ma'adanai.
Na'am.
Yasa duk yanda kayan ƙyale-ƙyalen gwalagwalan nan yake za ka ga da aljanu a wajen.
Gaskiya ne.
Eh, suna da abun nan. Ita kanta kuɗi ma, sabga ta kuɗi jimillanta da aljanu a ciki.
Na'am.
Shi yasa idan kuɗi ya kai kuɗi sai ka ga hatsaniya yayi yawa a kansa.
Gaskiya ne.
Kaga dai yana nuni da wannan kadimai ne.
Na'am.
Eh, fararen kadimai ne wanda za su taimaki mutum akan imma iliminsa, imma baiwansa, imma menene yake yi.
Na'am.
Za ka ga suna taimakonsa.
Na'am.
Yawwa, wani ma za ka ga har kawo masa kuɗi.
Na'am.
Sai ga shi nan.
Wanda ya mafarkin gwamna ko shugaban ƙasa, idan gwamna ya kasance mai kyauta ne, to lallai shi ma zai zama mai kyauta wanda ya mafarki. Haka in shugaban ƙasan ya kasance mai kyauta ne, in kuma masu rowa ne, to zai samu ɗaukaka amma kuma zai yi rowa.
Subhanallah.
Eh, insha Allah.
To Allah ya samu dace.
Amin, amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda masu tambayar mafarkin fassarar farin maciji da kuma mafarki da shugaban ƙasa ko gwamna. A ku ci gaba da kallon wannan tasha tamu mai albarka don kawo muku sababbin al'amura, kamar yadda a yanzu haka muka zo da wani sabon al'amari na cike fom don samun matar da za ka aura, wanda kuke gani kamar haka shi fom ɗin, ko kuma matar da ko kuma ke da kike neman mijin da za ki aura. Za a duba awon jalabinku da musharakar ku don tabbatar da ainihin zamantakewar ku da kuma samun fatahi. Sannan kuma akwai ainihin tafin hannu da ake dubawa don ganin kadarar mutum, ina mutum zai je ya nemi kuɗi, ko kuma wani irin a ina za ka yi gini, ko kuma shawarar da za a baka dangane da rayuwarka. A malam yakan jira ko kuma yakan so a mai magana ta WhatsApp, inda akwai lambobi da kuke gani kamar a gaban akwatin talabijin ɗinku, ko ku kira ta waya ko ku yi magana ta WhatsApp don ƙarin bayani. Abubakar Hussein Aramma nake cewa mu haɗu a wani bidiyon insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.